Jama'a masu kallon mu, halin yanzu muna haraban nan na Islamic Senior High School da ke nan birnin Kumasin, jihar Ashanti a Ghana. A yau da sahin nan ɗalibai da dama ne suka fuskanci raunuka masu tsananin gaske, ciki har ma waɗanda suka fuskanci matsaloli na ɗaukewar numfashi. Hakan ya yi sanadiyyar hanzarta idar da su a asibiti. Wasu ma dai ana fargabar yiwuwar wani abin da ba yi zato ba zai iya ya cika da su. Ko meye ya wakana? Taho mu gama aka samu da waɗannan ɗalibai na wannan makaranta tare da dakarun 'yan sanda.
Sunana Mr. Yusuf, ina karantawa daga Islamic Senior High School ne. Ina ga ranar Juma'a gaban school, ita wata colleague mu da madam gudan na mu da take aiki, ta fita da mota ta miki anya, shi ta samu hatsari da turo-turo. To ina ga kuma anyan wurin shigan school, yaran nan kullum suna magana wa motoci da su getare suna wahala wurin getare titi saboda yadda motoci ke gudu. To shine yau Litinin suka tashi suka ce za su yi zanga-zanga su nuna damuwarsu don manya su ji, a duba zan ƙwaya musu speed ramps da zebra crossing. To ina ga ciki haka ne, cikin rigingimun ne aka gaito 'yan sanda suka zo. To sun zo kuma wurin control yaran da aka shigo dai rigingimu har da halbe-halbe, yaran wasu suka ji ciwo, aka je da su likita.
An yi zargin hukumar ta yi amfani da barkonon tsohuwa, wato tear gas, tare da bindiga gurin tarwatsa ɗalibai masu zanga-zangar. Wata ɗaliba da ta fuskanci matsalar ɗaukewar numfashi ta zanta da Gaskiya TV.
Na kawo ƙanina guda daga sick bay saboda bindigan ne. Shi bai gaba ne faɗi daga abin dangane na faɗi.
Wasu iyaye dai sun koka kan rashin ba su damar ganawa da 'ya'yansu da hukumomi na makarantar tare da dakarun 'yan sanda suka yi ta hanyar rufe ƙofar makarantar.
Yara na guda guda uku ke cikin school na, yara na guda uku na kuma biyu na da asma. Na zo su barin shiga in je in duba me yake faruwa cikin school na, sun ki barin shiga in duba me ke faruwa cikin school na. Manyan school na kuma sun fito sun ce mu da kaman ba abin da ke faruwa cikin school na. Kuma ga ambulance ina shiga ina fita, sai tambaye kai na yanzu rogo ko don duka cikin school na ambulance ke kwasa. Sun ki bar mu fahimci me ke faruwa.
Daraktar ilimi a jihar Ashanti ta ce abubuwa sun lafa, amma yanzu za su fara bincike domin ajiye doka mazauninta.
Nti mebɛhwɛɛ, nti mebaeɛ no, mehu sɛ nkwadaa bɛyɛ 6 gu fam a wɔayɛ unconscious, ebi mu ayɛ te sɛ deɛ wɔanya asthma attack ne adeɛ, but ambulances bebree aba. Nyame nkyɛn adom nti wɔn nyinaa yɛde wɔn atum kɔ Suntreso Hospital. Ɛna na nkwadaa no nso so wɔn ayɛ gyigyagyigya, nti yɛama wɔn nyinaa kɔ classroom, aka kyerɛ teacherfoɔ sɛ obiara nkɔkyerɛ adeɛ.
Sai dai hukumar 'yan sanda ta bayyana cewa tana ci gaba da aiwatar da bincike bisa wannan al'amari domin ajiye doka a mazauninta. Hamza Adam, Gaskiya TV, Kumasi, Ghana.